Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki. Zai riƙa yi miki dukkanin abin da kike so insha Allahu ta'ala. Saboda wannan sirrin matan aure, saboda ku ma za mu ba da wannan sirri. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. In ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. To in har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya ba ki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki. Mijinki zai zama a tafin hannunki, za ki zama ta gaban goshi a wajensa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in mace ba ki yi shi akan mijinki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to fa mijinki zai zama naki ne ke kaɗai insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma wataƙila attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Duk abin da kika tambaye shi sai ya ƙi ya baki, duk abin da kika nema a wajensa ba zai baki ba. Amma kuma da zai fita waje ma sai ya je ya tayo waƴansu kyaututtuka. Ko kuma a'a, kina da miji, kuna yawan samun saɓani da mijinki, kuna yawan yin faɗa. Ke kuma kina so ki mallake shi ne don ku daidaita, ku daina wannan samun saɓanin, ku daina yawan faɗan, ku zauna ke da shi lafiya lafiya. Ya riƙa mutunta ki, yana darajanta ki a matsayin matarsa. To ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki, za ki zama ta gaban goshi a wajensa insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to sai ka ga baki ɗaya mijin ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har mijinki ya watsar da ke, ke kuma kina so ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin za ki mallake shi, zai dawo gare ki. In dai mace matar aure kike, wannan sirrin mallakar akan mijinki, duk abin da kike so mijinki ya riƙa miki to zai riƙa yi miki. In ma da baya miki kyaututtuka, baya sakar miki hannu, baya miki abin da ya dace, to in dai kin yi wannan sirrin to fa mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine za mu ba da kala biyu, da na rubutawa a sha da kuma na karantawa. Idan na wuridi shi za a samo farar takarda, za a samo tawada, za a samo alƙalami kamar yadda kuka ga an rubuta nan, to haka mace za ta rubuta a jikin farar takarda. A tsakiyar hatimin nan za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. To sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi.
Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai ki tashi, sai ki alwala. Bayan kin yi alwala, za ki sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, za ki istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. In kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala raji'ihi laqadir da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka sa mijina ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa yi min dukkan abin da nake so. Kuma duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka ba shi ikon yi min ba tare da wani gardama ba." In kuma yawan faɗa kuke yi, za ki yi da niyyar Allah ya daidaita tsakaninku, Allah ya sa wannan saɓani da kuke samu a daina samu. To kullum mace za ta yi wuridin innahu ala raji'ihi laqadir 1111 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samu zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. To wallahi in kika yi wannan za ki sha mamaki. Idan kuma mutum yana so zai rubuta ne zai sha, to ana rubuta shi kamar yadda kuka gan shi nan kullum ƙafa uku tsawon kwana 9 shi ma. Sannan a tsakiyar hatimin nan mace za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan mijinki a ƙasa. Shi kuma ana rubuta shi kullum ƙafa uku tsawon kwana 9. To wallahi duk macen da tayi wannan za ki sha mamaki ɓangaren mijinki. Allah ya taimake mu. Bisalam.